Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV, wanda za ku saurari wannan zazzafan littafi mai suna Bakin Tulu kashi na ɗaya na marubuciya Kausar Muhammad, tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada, marubuciyar ku, mawaƙiyar ku, kuma 'yar jaridar ku, wadda duniyar karatu kuka fi sani da Nabilan Silove. Cikin walwala suka yi karin kumallo, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya yi ma Maryam ba. Hararan Aliyu ta yi a karo na biyu da ke tafiya kamar ba zai taka ƙasa ba. Sam ya ƙi jinin makarantar allon da Inna ke tura su duk safiyar ta Asabar. A fusace ta juyo ta ce, "Wallahi ga danga idan na kama ka zaka gamu da ni, ba za ka ɗago ƙafa ba mu yi mu tafi." Turɓune baki ya yi ya fashe da kuka da ƙarfi. Hannun Kausar ta saki haɗe da dakar mai rankwashi a ka. Ai kuwa dama mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki, nan ya zube a ƙasa yana birgima, duk ya ɓata jikinsa. Ƙoƙarin ɗagosa ta yi, Jamilu ya ƙaraso wajen, don tun daga shagon Hamisu mai shayi ya hango ta. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai, don tun da ta tasa ta mallaki hankalin kanta Allah ya zuba mata tsanar Jamilu saboda mugayen ɗabi'unsa. Hannu Aliyu ta ja ta fara tafiya cikin sauri, da sauri ya sha gabanta yana ƙare mata kallo kamar maye. Hararansa ta ce, "Ya Jamilu, ka matsa na wuce mana, baka ga makaranta zani ba?" Dan murmushi yana shafa gemunsa mai kama da brush ya ce, "Lalle ashe na daɗe ba mu haɗu ba, ashe haka kayan marmari na suka dawo. Gaskiya na ji daɗin haka, ashe Baba Abu gata yayi min ban sani ba." Gaba ɗaya kan Maryam ya kulle, maganganunsa kawai take juyawa. Ganin zai ɓata mata lokaci yasa ta raɓa ta gefensa ta wuce cike da tsanarsa. Lashe busasshen leɓensa yayi cike da jin sha'awar Maryam ɗin, dan san bai san ta girma haka ba, dan ba ta fita sosai. Wani daɗi ne ya cika sa haɗe da murna na zai kwashi gara nan da sati 2. Shagon Hamisu ya koma, fuskar sa ɗauke da annuri. Yau dai karatun da aka musu na Alƙur'ani bata mai da hankali sosai ba, dan ta rasa mai ya sanya ta kasa manta kalaman Jamilu da ya furta mata. Wajen ƙarfe 10:30 aka tashe su, tana ƙoƙarin mayar da littattafanta ta je Naja'atu ta ja hannunta tana faɗin, "Zo mu sa labule." Dan murmushi ta yi ta bi bayanta, dan Naja'atu ce kawai suke ɗasa da Maryam ɗin, dan ita ma ta nace wa Maryam ɗin ne har suka saba, amma ita ba mai rakice-rakicen ƙawaye ba ce sam. Sai da Naja'atu ta ɗan waiga bayanta tukunna ta ce, "Dan Allah Mairo, da gaske an miki haɗin gida da Jamilu?" A firgice Maryam ta dafa ƙirjinta, murya na rawa ta ce, "Wani Jamilun kenan Naja?" Cike da tausayi ta ce, "Wallahi ni ma babanmu na faɗa wa Gwaggo wai zai muku haɗin gida da Jamilun Baba Auwalu, Gwaggonmu na ta faɗa sosai fa, shine na ce bari na ji ko da gaske ne. Idan ko haka ne wallahi Mairo an cuce ki. Jamilu kowa ya san ɓarawo ne, ko jiya sai da ya haike wata 'yar Fulani mai nono." Hawaye ne masu zafi suka zubo wa Maryam, ta fashe da kuka. Na ja na taya ta maganar Jamilu na ɗazun da kuma damuwar da ta ga innarta ta yi ya sa ta tabbatar da hakan ne. Kuka ta yi wanda ya kumbura mata idanu suka yi luhu-luhu. Daidai da Aliyu iyayen ƙiriniya wanda ya san addarsa ba ta cikin walwala, hakan ya sa su ma walwalar tasu ta ragu. Cikin sanyin jiki ta shigo gidan, Inna Laure na tankaɗen garin dawa. Ganin halin da Maryam ta shigo ya sa ta sakin tankaɗen tana faɗin, "Lafiyarki kuwa Mairo, idanunki suka yi haka?" Fashewa ta da kuka da sassarfa ta faɗa jikin Inna Laure tana kuka sosai. Ganin haka su ma su Kausar suka kama hawaye. Hankali a tashe Inna Laure ta ko tana faɗin, "Yau ni na ga shegantakar banza, me aka yi miki haka kika shigo kike kuka kamar wacce aka yi mutuwa?" Murya a shaƙe ta ce, "Inna, dan Allah ki ce wa Baba Habu ba ni son Jamilu dan Allah," ta faɗi tana fashewa da kuka. Rufe mata baki Laure ta tana duban katangar Dije, jin motsi jan hannun Maryam ta yi suka shige ɗaki, saboda Dije ta san tsaf za ta yi musu laɓe ta rusa mata shirin da take yi tuni. Goge ma Maryam hawaye ta tana faɗin, "Akan wanga batu kike babatun kuka? Kar ki damu, ni ma kaina ba zan yarda a ɗaura miki aure da Jamilu ba, kin ji?" Ajiyar zuciya Maryam ta tana jin sanyi na ratsa zuciyarta. Dan shiru Inna Laure ta yi tukunna ta ce, "Mairo, gobe idan Allah ya kai mu da rai ki haɗa kayan buƙatun ki, zani wajen ɗan gurgu ki kira min Tulluwa ta tafi da ke birni. Hakan ne kawai hankalina zai kwanta ƙwarai." Da sauri Maryam bakin ta ɗauke da tambayoyi gyaɗa kanta. Inna Laure ta ce, "Kar ki kuma cewa komai, hukuncin da na yanke kenan dan ki kauce ma auren Jamilu. Insha Allah mu ma za mu biyo bayan ku bayan komai ya lafa." Ba ta da yanda za ta yi sai na amincewa, sai dai ta san za ta yi kewar mahaifiyarta da ƙannenta waɗanda ba su taɓa yin.
Yin nesa da juna ba sai irin haka. Washe gari ta gama haɗa kayanta tsaba leda, dan ba wasu suturu gare ta ba. Yinin rana jikinta a sanye ta yi shi, tana tare da rabuwa da su har na tsawon wasu kwanaki. Gefe ɗaya kuwa Malam Habu su ma suna ta shirye-shiryen biki, don har ɗakin da za ta zauna a cikin gidan su Jamilu ya gyara ya fesa sa da farar ƙasa. Baba Auwalu 'ya'yansa biyu, da Jamilu shine babba, sai Inno wacce an yi mata aure a wani ƙauye da ke kusa da su. 'Ya'yanta biyu mata. Mahaifiyarsu Allah ya yi mata rasuwa ne wajen haihuwar ƙanin Indo. Tun daga nan duk matar da Baba Auwalu zai aura sai ya sake ta saboda ɗansa Jamilu da ya ɗaura masa son duniya, babu kwaɓa babu zungura. Hakan ne ma yasa ya taso fitinanne, baya ji sam, ga sace-sace da bin 'ya'yan mutane yana dannewa. Babu wanda bai san Jamilu ba a ƙauyen Magarya ga wajen iya fitina, don haka mutane da dama suka shafa lamarinsa lafiya kawai. Cikin shigar kamfala mai ruwan goro Inna Laure ta fito tana gyara wuyan hijabinta da alamar unguwa zata. Maryam da ke shara ta aje tsintsiyar hannunta, fuskar ta ɗauke da murmushi tana faɗin, "Fita zaki, innar mu?" Duban Maryam ta ce, "Eh, gidan Delu zan leƙa, sunan Safara'u." Aliyu da ke wasa jikinsa butu-butu ya ce, "Innar mu, zani dan Allah." Hararansa Maryam ta yi ta ce, "Wa zai je da ƙazami? Babu inda zaka je, kaji." Kyaɓe fuska yana sanyin kuka. Kausar na masa dariya. "Kulkar na ji kukanka a gidan nan, ni ma ba zama zan yi ba," ta faɗi tana sanya takalmanta da Maryam ta goge mata. A da lafiya suka yi mata ta fice daga gidan. Gidan Delu tsakaninsu da gidan Inna Laure gida uku ne ya raba su, don haka ba wata tafiya mai nisa ba ce tsakaninsu. Da sallama ta shiga gidan da dankam da mutane, kai ka ce wani biki ake ba suna ba. Mata na ta shan fatan tsaki, faritas ya ji alayyahu, kai da gani bai samu arzikin kayan miya ba. Bayan gashe-gashe da 'yan suna ta shiga ɗakin Delu uwar mai jego. Ladidi da Dije su ne manyan ƙawaye. Ana zaune da fantekar fate-fate, sun shaƙe ta da fanteka suna ta maka ana ɓaɓɓaka dariya. Idan ka dubi Dije ka ce ita ce mai jegon, yadda ta bararraje tana kwasar fate-faten. Sallama ta ƙara maimaitawa a karo na biyu, ganin duk sun zuba ma kamfalar jikinta ido kamar suna son hango wani mugun abun. Delu ce ta amsa mata da maraba lale, ke ce tafi haka? Murmushin yaƙe ta yi ganin kallon da suke mata, shan fatansa suke kamar ba su ganta ba. Dan murmushi ta yi ta ce, "Yaya, mun wuni lafiya?" A yamutse ta amsa tana harare-harare. Dije kuwa shewa ta saki, Shafa'atu na taya ta suna sakin habaici. Miƙewa Delu ta yi ta amso jaririn a cikin ɗaki, an duƙunƙune su a zane kamar goro, ta miƙa wa Inna Laure. "Masha Allah," ta faɗi ta ce, "lallai Safara'u an zama iyayen mata. A to me yayi mani tsinannen nan zafi ni Delu? Ai gara da na aurar da ita tun tana tashin budurcinta, ba sai ya tsotse ba." Ƙwarai kuwa, cewar Ladidi, don wasu sai dai a yi musu haɗin gida saboda tsabar baƙin jini. Dariya suka saki kamar wasu gardawa, murya babu daɗin ji. Da ƙyar Inna ta maida ƙwallarta jin irin muzancin da suke mata, don ta san da ita suke. "Gaskiya Delu, ko a nan na ɗauki darasi. Bibalu na miƙawa zan aurar ta na huta. Ina zan iya da wata mai boko can?" Murmushin yaƙi ta yi tana faɗin, "Allah ya raya Delu." Bayan ta miƙa mata ₦100 ta ce a saiwa yaro omo. Amsa ta yi ba godi bare na gode, ta tura a rigar mamanta. Sallama ta musu ta fice da sauri zuciyarta da ƙuna. Tsaki Dije ta sake tana tura farantin fantekar ta ce, "Wallahi a rayuwata na tsani na buɗe ido na ga Laure da 'ya'yanta. Dan Allah kalle ta, wa zai ce tana fatara da talauci?" Kwafa Ladidi ta yi cike da baƙin cikin ganin zanin da Inna Laure ta ɗaura dan shi ake yayi yanzu, ta ce, "Ku bar ni da ita, daurewa kawai take, ga baƙin cikin auren da malam ke son haɗa wanda sai ya saka ta hawan jini." Shafa ta gyaɗa kai ta ce, "Ban so kika amshi kuɗinta ba Delu, na so ki bar mata abinta." Hararan Shafa Delu ta yi ta ce, "Akan me? Raba mugu da makami ibada ne." Shewa suka saki suna tafawa. Nan Ladidi ta faɗa musu irin muguntar da Malam Habu ya haɗa ma Inna Laure. Dariya suka saki, Delu na faɗin, "Shi yasa fa Malam Habu ke burge ni wallahi." Harara Ladidi ta wurga ma Delu ta ce, "Ban gane yana burge ki ba." Tsaki Delu ta saki tana faɗin, "Daɗina da ke tsinannen kishi na tsiyama. In ban da abinki mai zan yi da Malam Habu? Yana tafiya iska na kaɗa shi tsabar rashin kauri." Daura fuska Ladidi ta ce, "Na ji a haka nake son abuna, kuma kwara shi akan Ashiru, abu kamar a dunkule a ciwo aljani." "Kun ga ku dakata," cewar Dije tana gintsa dariyarta. A fusace Delu ta ɗauki jikanta ta yi uwar ɗaki tana sakin tsaki don ta ji haushin zage mijinta da Ladidi ta yi. Dariya suka sake ganin ta shiga ciki. Daga gidan Delu shagon ɗan gurgu ta nufa don ya kira mata Tuluwa. Bayan sun gaisa.
Da shi a mutunce ta faɗa masa buƙatar ta. Gyaɗa kansa yayi ya ce, "Karki damu, bari na kira ta muje." Cangala ƙafar sa yayi ya shiga shagon sa haɗi da danna wayar Tuluwa. Sai dai sun yi rashin sa'a dan ta ce a kashe wayar take. Cike da sanyin jiki Inna Laure ta ƙarasa gida, tana mai addu'a Allah ya sa Tuluwa ta waiwaye ta. Cikin 'yan kwanakin da suka biyo baya, Inna Laure har wata rama ta na rashin kwanciyar hankali ganin yadda Malam Habu ke ta shirye-shiryen su gadan-gadan. Kamar dai yadda Tuluwa ta yi mata alƙawari, sati 2 na cika ta zo gidan ana gobe ɗaurin auren Maryam da Jamilu. Ba ƙaramin farin ciki ta yi ba da zuwan Tuluwa, har da hawayen murna ta yi. Ɗakin Inna Laure suka shige, Maryam na rakuɓe a gefe tana hawaye. Bayan Tuluwa ta gama sauraron bayanin da Inna Laure ta yi mata, ta lailo wani ashar ta wurga Malam Habu. Cike da ɓacin rai ta dubi Inna ta ce, "Laure, dama haka kika koma baki da kataɓus akan ɗiyoyinki? Yau dan yana maɗaurin aurenta sai ya bata Jamilu? Kai, an yi asararre kuwa. Bar ni da shi, bari na je gidan nasa dan ba za ta taɓa ba, wai bindiga a ruwa." Ganin tana ƙoƙarin miƙewa ya sanya Inna Laure ta riƙo ta tana faɗin, "Bar shi Tuluwa, dan Allah, hakan ba zai gyara komai ba, sai dai ya ɓata. Ni dai ki rufa min asiri ki tafi da Mairo birni, daga baya ni na taho, dan Allah," ta faɗi tana fashewa da kuka. Ita ma Tuluwa hawaye take na tausayin baiwar Allah Laure. Share fuskar ta tayi haɗi da ƙwalla Maryam kira. Cike da sanyin jiki ta shigo haɗe da duka gefen Tuluwa, fuska a koɗe. "Yi maza ki ɗauko kayan ki ku wuce da Tuluwa, dan ba za ki kwana a ƙauyen nan ba," Inna Laure ta faɗa, zuciyarta na ƙuna sosai, hawaye zubo Maryam a fuska. Cikin sauri ta ɗauko ledar 'yan tsirarun kayanta ta sanya hijabi. Shawarwari Tuluwa ta ɗan bawa Laure, sai 'yar tsarabar da ta kawo musu. Rungumo Inna Laure ta yi tana kuka sosai. Cikin dauriya ta ce, "Me hakan Mairo? Wannan kukan fa? Maza ki goge fuskar ki, ki je, mu ma muna nan tafi, Allah albarkaci rayuwarki." Rungume su Aliyu ta da Kausar suna ta kuka. Hannunta Tuluwa ta ja suka fice tana waiwayen innarta. Hawaye Inna Laure ta goge haɗe da sauke ajiyar zuciya. Ko a hanya da ƙyar Maryam ta daina kuka bayan lallashinta Tuluwa ta yi da bata baki. Hakan yasa ta ɗan ji sanyi a ranta. Cikin ikon Allah idanun mutane ya ɗauke daga gare su, balle 'yan tada shari su sanarwa Malam Habu. Har suka kai bakin hanya, Tuluwa ta tari mashin biyu ta ce tashar Magarya. Ta hau ɗaya, Maryam ma ta hau suka tafi. Maryam ta ɗan waiwai unguwarsu idon ta cike da ƙwalla. Cikin mintuna 20 suka isa tashar Magarya. Sun kuma sa mota ɗaya ta rage nan ta kusa cika. Mai mashin ɗin ta sallama ta ce, "Maryam, mu je maza kar ta cika, dan ba samun wata za mu ba sai kuma gobe." Cikin sauri ta bi bayan Tuluwa zuwa wajen bus ɗin. "Hajjaji, Kano ne?" Kwandastan ya faɗi da ke tsaye gefen bus ɗin. Kallonsa ta ce, "Eh, kujera biyu." "To an gama, 2000." Ta miƙa masa suka shiga baya. Cikin 'yan mintuna motar ta cika, direba ya ƙaraso ya tada motar. Kowa addu'a ce a ɗauke a bakinsa. Kwantar da kanta ta yi a cikin akan gilas ɗin motar, hawaye na gangaro mata daga idanunta. Tunda ta tashi a ƙauyen Magarya bata taɓa fita ba tare da innarta ba, balle tafiya mai nisa haka, sai dai addu'a take yi kamar yadda Tuluwa ta ce mata akan Allah ya sa haka alkhairi ne gare ta. Cikin tunane-tunanen take har barci ya ɗauke ta mai nauyin gaske ba tare da ta sani ba. Yanzu za mu tsunduma cikin labarin. Yar hayaniyar da ta ji na tashi ne yasa ta farkawa tana shafa wuyanta da ya riƙe mata kaɗan. Duban Tuluwa ta yi ta ce mata, "Lalle kin sha barci, gashi har mun kawo." Ɗan zare madaidaicin idanunta ta yi cike da mamaki, can kuma ta saki 'yar murmushi. Fitowa Tuluwa ta yi ta taimaka Maryam ta sauko. Jakan kayan su Maryam ta amsa daga hannun Tuluwa tana bin tashar da kallo kamar idonta zai fito. Dungura kanta Tuluwa ta yi ta ce, "To 'yar ƙauye, maza mu je karki faɗi," ta ƙarashe tana dariya. 'Yar dariya Maryam ta yi ta ce, "Inna Tuluwa, dama haka birni ke da kyau?" Murmushi Tuluwa ta saki cike da jin daɗin sunan da Maryam ta kira ta da shi ta ce, "Ai nan ma baki ga komai ba, sai dai kin je Abuja za ki ga tamkar Turai kike." Rage bakin Maryam ta yi bayan sun shiga Napep ta ce, "Au inna, akwai inda ya fi nan haɗuwa?" "Ƙwarai kuwa, ke dai ki bari idan innarki ta zo za mu je can ɗin ai." Ai murna ne ya kama Maryam ta ce, "Allah ya kai mu." "Amin," cewar Tuluwa tana nuna ma mai Napep ɗin hanya. Ita ma mai da kallonta ta yi waje tana kallon manya-manyan gidaje da shaguna. Hotoro ya sauke su layin mai unguwa gaban wani ɗan madaidaicin gida. Miƙa masa kuɗin shi tai, Maryam ta ɗauki kayan tana bin bayan Tuluwa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan a cikin wannan littafi mai suna Bakin Tulu na marubuciya Kausar Muhammad. Tare da ni Nabila Aliyu Tudun Wada, marubuciyar ku, mawaƙiyar ku kuma 'yar jaridar ku.
Wadda a duniyar karatu kuka fi sani da Nabilan Silop. Nake karanto muku a cikin wannan zazzafar tasha mai suna Love Stories Hausa Novel TV. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.